Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga kanin labarai.
Afirka ta Yamma mai rarrabuwan kawuna ta gudanar da tarukan kolin shugabannin ƙasa guda biyu a ƙasashe daban-daban a ƙarshen mako. Ƙungiyar Hamas ta amince da shawarar Amurka ta fara tattaunawa kan sakin mutanen Isra'ila da suka yi garkuwa da su, da suka hada da sojoji da mazaje, kwanaki 16 bayan matakin farko na yarjejeniyar da aka cimma da nufin kawo ƙarshen yaƙin Gaza, kamar yadda wata babbar majiya ta Hamas ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters a yau Asabar. Tsohon ministan lafiya Masoud Pezeshkian ya lashe zaɓen zagaye na biyu na shugaban ƙasar Iran da tsohon wakilin Iran a tattaunawar nukiliya mai tsaurin ra'ayi Sa'id Jalil.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji mai masana tarihi ke cewa akan kai komo da ake yi akan batun masarautun gargajiya a arewacin Najeriya. Haka kuma za ku ji cewar a jamhuriyar Nijar, a karon farko tun bayan da ƙasar ta shiga sahun ƙasashe masu samar da man fetur, kamfanin dillancin man fetur na ƙasar Sonidep ya sami izinin fara haƙo mai. Za a ji yadda wannan mataki zai taimaka wa ƙasar. Kamar kowace ranar Asabar, yau ma muna tafe da shirin A Dawo Lafiya. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya. Afirka ta Yamma mai rarrabuwan kawuna ta gudanar da tarukan kolin shugabannin ƙasa guda biyu a ƙasashe daban-daban a ƙarshen mako. Ana gudanar da taron farkon ne a Nijar tsakanin shugabannin sojojin mulki na yankin Sahel, sai kuma wani taro da za a yi a Najeriya gobe Lahadi na shugabannin sauran ƙasashen mambobin ƙungiyar tattalin arzikin yankin. Taron kolin da ake yi yau Asabar a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar zai kasance karo na farko tsakanin shugabannin sojojin sabuwar ƙungiyar haɗin kan yankin Sahel, wato Alliance of Sahel States ko kuma AES a taƙaice. Mali da Burkina Faso da Nijar su ne suka kafa yarjejeniyar kare juna a watan Satumba, waɗanda suka bar ƙungiyar ECOWAS a cikin watan Janairu. Fice wasu daga ECOWAS ya samo asali ne daga zargi da suke yi cewa Paris tana yi wa ƙungiyar katsalandan, kana ba ta ba da taimakon da ya kamata a yaƙi da mayaƙan jihadi. Ficewar ta sa ƙasashe uku sun janye kansu daga Faransa da ta yi musu mulkin mallaka, suka kori sojojin Faransa masu yaƙi da masu ikirarin jihadi, kana suka juya zuwa waɗanda suka kira su da aminan gaskiya da suka hada da Rasha da Turkiya da kuma Iran. Taron kolin da za a gudanar gobe Lahadi a Abuja zai ba shugabanni a ƙasashen ECOWAS damar tattaunawa akan irin alaka da za su kulla da ƙungiyar ta AES. Ƙungiyar Hamas ta amince da shawarar Amurka ta fara tattaunawa kan sakin mutanen Isra'ila da suka yi garkuwa da su, da suka hada da sojoji da mazaje, kwanaki 16 bayan matakin farko na yarjejeniyar da aka cimma da nufin kawo ƙarshen yaƙin Gaza, kamar yadda wata babbar majiya ta Hamas ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters a yau Asabar. Ƙungiyar tarajin Islama ta dakatar da buƙatar ta ta Isra'ila ta fara amincewa da tsagaita buɗe wuta da dindindin kafin ta rattaba hannu akan yarjejeniyar, kuma za ta ba da damar yin shawarwarin cimma hakan akan matakin farko na tattaunawar mako 6, kamar yadda majiyar ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters bisa sharaɗin saka suna saboda tattaunawar ta kasance ta sirri. Wani jami'in Falasɗinu mai kusanci da shirin samar da zaman lafiya na shiga tsakani da ƙasashen duniya ke yi ya ce shawarar za ta iya kaiwa ga cimma yarjejeniya idan Isra'ila ta amince da ita, kuma za ta kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe watanni 9 ana yi tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza. Wata majiya a tawagar Isra'ila a tattaunawar da ta nemi a sakai sunanta ta ce yanzu akwai damar cimma yarjejeniya. Hakan da ya sha bamban da matsaya ta baya-bayan nan a yaƙin da aka kwashe watanni 9 ana yi a Gaza, lokacin da Isra'ila ta ce ba za ta amince da sharuɗan da Hamas ta gindaya ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Tsohon ministan lafiya Masoud Pezeshkian ya lashe zaɓen zagaye na biyu na shugaban ƙasar Iran da tsohon wakilin Iran a tattaunawar nukiliya mai tsaurin ra'ayi Sa'id Jalil, kuma ya nemi 'yan ƙasar da su goya masa baya yayin da ya sha alwashin gudanar da tattaunawar kudda kudda a ƙasashen yammacin duniya da sassauta dokar nan mai tsauri ta lullubi a ƙasar da maido da yarjejeniyar makamashin nukuliya ta shekarar 2015.
Rahotanni sun nuna cewa akwai shakku a tsakanin 'yan ƙasar Iran da dama cewa ko likitan zuciyar mai shekaru 69 zai iya cika alkawarin da ya ɗauka a yaƙin neman zaɓe, tun da dai jagoran addini Ayatollah Sayyid Ali Khamenei shi ne ke da ƙarfi akan dukkan al'amuran ƙasar, kuma shi ne bai yanke hukunci na ƙarshe a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kuma yana kewaye da masu tsaurin kishin musulunci. Hukumomin Iran sun ce Pezeshkian ya lashe zaɓen da ƙuri'u miliyan 16,300, yayin da Jalil ya samu ƙuri'u miliyan 13,500. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Iran ta ce gaba ɗaya mutane miliyan 30 ne suka kada ƙuri'a a zaɓen da aka gudanar a jiya Juma'a ba tare da wasu masu sa ido na duniya ba.
An jima kaɗan Baba Yakubu Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu shiga babin rahotannin namu. Yayin da masana tarihi a Najeriya suka shiga sahun masu kula da lamura da ba da shawarwari da yin kira a yi karatun tanutsu dangane da batun masarautun gargajiya a arewacin ƙasar. Wakilin Muryar Amurka Mahmud Ibrahim Kwari a hirarsu da masanin tarihi a Jami'ar Bayero, Farfesa Tijjani Muhammad Naniya, ya tambaye shi akan hanyoyin da ya kamata a bi domin shawo kan wannan matsala.
Mafita shine na farko, abin da wannan abin ya fara nunawa, wannan yanki na arewa maso yamma suna kuskure guda ɗaya su jama'a, shine sun zama wato kamar raƙumi da akala, sai inda 'yan siyasa suka ja su. Ba su da ra'ayin kansu, za su zaɓi shugaban da suka san cewar ya san kansa. Me ko sanin kansa? Ya san martabarsu. Me ko martabarsu? Addininsu da al'adarsu. To duk shugaban da ya zo ya wulaƙanta addininsu da al'adarsu, to lallai su san cewar makiyinsu ne. Ba wanda me sarki zai maka ko me zai mu, amma yana wakiltar mutuncinka da martabarka. In ka fito ka ce daga wani yanki kaza kake, masarautar kaza, kai ko yanzu yanzu ka zo Kano ka je fada sarki ka ce kana son ka san asalin Tijjaniya, na baka tabbas ba za a awa 24 ba zai gaya maka kakannin kakanni ma daga ina suke. Ai gwamnati ce a da, saboda haka suna da duk masu wannan rahoton. To yanzu da an rushe wannan, to ka ga mun zama kara zuba kenan, za a zo a iya mana abin da aka dama a siyasance. Na biyu shine wannan abin ya nuna cewa wannan arewa maso yamma ɗin nan ba ta da dattabai, ba ta da dattijai, ba ta da manya masu wani yana cewa kaza. Wani babba ne kawai zai ce a her kakkai gaya gwamna kuma za a yi ba. Mun san lokacin da su Hassan Usman Katsina suka yi abin da suka yi. Mun san lokacin da su Malam Aminu Kano suka yi abin da suka yi. Mun san lokacin da su Yahaya Gusau suka yi abin da suka yi. Mun san lokacin da su mahaifin su Umar su Yar Aduwa suka yi abin da suka yi. Mun ko a al'adance na rubutu mun san abubuwan da su Abubakar Imam suka yi, wanda wannan shine yasa muka zama tarihin mu ma na kan rubuce-rubuce ma kenan. To amma yanzu ba waɗannan. To wannan haka za mu zauna kara zube. Misali kamar yadda na faɗa, ka je ƙasashen Yarbawa ka ce za ka yi musu wasa da sarautunsu, gwamnonin su za su ga abin da za su ga abin da za su samu. To mu nan wato mu ne shikenan kowane gwamna kawai zaman fa shekara 4 zai yi ko shekara 8 sai ya lalata al'ada da tarihi da tsarin rayuwa na addini da na zamantakewa na shekara 500 ko 1000 kawai saboda yana sai biya bukatarsa. Wannan daidai ne ga rayuwarmu kuma mutanenmu. Abu na uku shine kuma sun tsaya sun zira ido, sun ɗauka kawai wai kamar haka Turawa suka yi mana. Lokacin da aka zo aka kama Zaria ana neman, sai aka ce sauran jihohi ƙasashen Hausa suka ce ai Zaria aka kama ba komai, sai ga sun zo sun kama Kano, ai Kano aka kama ba komai, sai ga sun je sun kama Sokoto, ai sai sun kama Katsina, sai gashi duk sun kame mu. Wai muna ganin ka taɓa wannan ba. To na faɗa daman, na taɓa faɗa, ina jin da kai ma muka hira. Na ce tun da lokacin waccan gwamnati ta alif shekara ta 2019 da ta yi abin da ta yi a Kano, na ce to an kawo an sa ɗan baɗin lalata dukkan masarautu na ƙasar Hausa, wato na Sokoto. Abu na ƙarshe, ƙasa muke ɗaya, dole a faɗa, amma muna da maƙiya, musamman daular Sokoto. Domin abin da sauran abokan zamanmu suke ɗauka, ai tsarin Najeriya wannan haɗin kai daga Sokoto ta fara ɗan kan Hausawa da ba Hausawa ba na ɗin nan nahiya. Shi yasa zaka ji abokan gaba, abokan kai hamayyan mu, inda yanzu hamayya ake yi, suke cewa ai daman ƙoƙarin daular Sokoto shine sai ta je ta dangane ta kogi. To yanzu idan aka rushe wannan haɗin kan, wannan tasirin sarakun, to an san an rushe ma gaba ɗaya Tsarin da Sokoto ta taso da shi.
Prof, yanzu me talaka misali yana da abin yi?
Yana da abin yi. Talaka abin da yake da shi shine su yi ƙungiyoyi, su yi ƙungiyoyi, su je su kai kukansu, kowa su rubuta takardu, su zo su sami 'yan jaridu, duk ƙungiyoyi daban-daban, su je su kai ofishin gwamnonin da ofishin sarakunan. Ba mu yarda da irin wannan ba, abin da muka zaɓe ku yi mana ke ba kenan.
To madalla. Farfesa Tijjani Muhammad Naniya kenan, masanin tarihi a Jami'ar Bayero. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya ziyartar shafukanmu na yanar sadarwa, wato Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga Baba Yakubu Makeri ya sake dawowa da kashi na biyu na labaran duniya.
Jama'ai sun faɗa yau Asabar cewa Rasha ta kaddamar da wasu hare-haren jiragen sama marasa matuƙa cikin dare a duk faɗin ƙasar Ukraine, inda harin ya afka wata cibiyar makamashi a yankin Sami da ke arewa maso gabashin ƙasar. Ƙungiyoyin masu farautar jirage marasa matuƙa da Ukraine da kuma jami'an tsaron sama sun harbo jiragen saman Rasha 24 a cikin 27 da aka harba a yankuna 12, in ji rundunar. Ma'aikatar kula da hanyoyin samar da wuta ta ƙasa Ukrenergo ta ce wutar lantarki a yankin Sami ta lalace, lamarin da ya tilasta rufe wutar lantarkin a matakin gaggawa ga masu amfani da ita da masana'antu a birnin Samin. Rukunonin masu gyare-gyare suna aiki don dawo da ba da wutar, in ji ma'aikatar. Sai dai nan da nan babu wani rahoto akan asarar rayuka ko kuma ƙarin bayani akan ɓarnar da hare-haren suka yi a yankunan. A ƙarshe, mahaukaciyar guguwar Beryl ta yi rauni a jiya Juma'a zuwa ruwan sama na tropica ta zuba a Mexico a matsayin guguwa na mataki na biyu, tare da iska mai ƙarfi da ta yi barna, amma babu wani rauni da aka samu a yankin Yucatan mai karɓan bakoncin masu yawon buɗe ido. Yanzu da ta nufi mashigin tekun Mexico, ana sa ran Beryl za ta ƙara ƙarfi yayin da take tafiya zuwa arewa maso gabashin Mexico da kuma jihar Texas ta Amurka a ƙarshen mako, a cewar cibiyar sa ido kan guguwa ta ƙasa da ke Miami. Bayan da guguwar ta ratsa yankin Caribbean da gabar tekun Venezuela, inda ta yi sanadin mutuwar mutane bakwai, guguwar ta afka a kudu maso gabashin Mexico da sanyin safiyar jiya Juma'a da iska mai tafiyar kilomita 175 cikin sa'a guda. Guguwar ta kayar da bishiyoyi da fitilu tare da kware fayafayen rufin gine-gine, a cewar hukumar kare fararen hula ta Mexico.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To idan muka koma jamhuriyar Nijar, a karon farko bayan da ƙasar ta shiga sahun ƙasashe masu samar da man fetur a duniya, kamfanin dillancin man fetur na ƙasar Sonidep ya sami izinin fara haƙo mai yayin da hukumomin ƙasar suke ɗaukan matakan dogaro da kai a wannan ɓangare. Wakilin Muryar Amurka Yusuf Abdullahi na ɗauke da rahoton daga Yamai.
A nan muna a wani ƙauye da ake kira Hadara da ke cikin garin Ungurti a yankin Agadem na jihar Diffa, wanda kuma ke da arzikin man fetur. Wannan ita ce rijiyar farko da kamfanin dillancin man fetur na ƙasar Nijar Sonidep zai fara haƙar man fetur da iskan gas a cikinta. Shekaru fiye da 10 kenan da kamfanin ƙasar China CNPC kaɗai ne ke da izinin gudanar da aikin na haƙar man fetur. Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine shi ne jagoranci bikin fara aikin haƙar man fetur da iskan gas na rijiyar farko na kamfanin cikin gida Sonidep.
To ai dama ai yaro daga rarrahe yake fara ko? Wata rana ya tashi ya yi tsaye, wata rana sai ku ji ce ya ruga da gudu. To wannan lokacin ne na yi.
Kamfanin na Sonidep ya yi alƙawarin ɗaukar matasa 'yan ƙasar Nijar da dama aiki a ƙarshen wannan sabon tsarin, tare kuma da gudanar da ayyukan kyautata rayuwar mazauna garuruwan da ke da arzikin na man fetur.
Duk bayan matasa za su samu aiki insha Allah, saboda in ka ɗauka nan ga daga masu kawon motoci, aikin da za a yi da matasa wanda za a ɗauka nan ga aiki surplus, tun da jiroji wanda za a yi duka aikin dai matasa ne, kuma bancin matan dai har cikin biro kenan sai a ce dubaye ne.
To sai dai mazauna garuruwan da ke cikin gonakin na man fetur a yankin na Agadem Sun ja hankalin kamfanin na ƙasa Sonidep na ganin ya cika alƙuran da ya ɗauka domin a.